Ba zai kama ba, ba zai iya ganewa ba. Abin da ake so da kai, ka ce eh, na sallama maka ya Muhammad, na yadda. To yasa ya bashi wannan suna na Muhammad. Ma'anarsa abin yabo ba ƙaƙƙautawa, abin yabo duk ƙiftawa gani, duk karatun da aka zo a ce nan gurin ya ike, ce abin yabo ne. Tawaya ya take da shi da zatinsa? Babu, ba tawaya. Ta kamala fihil husnu gaiban wa mashhada. Tun da i bashi wannan suna, a daina raba abin nan. Tun da i bashi wannan suna, ka koma littafin da ya aiko shi da shi, za ka ga wallahi tallahi shugaba Muhammadu sai dai ka sallama ma, ce na yadda. Ya ba shi suna mai tsada, ba a taɓa ba wa wani makhluki wannan sunan ba, shi kaɗai ne alfardul jami'u. Da i ba shi wannan suna abin yabo, shi kenan sai ya ce to duk mu'amalar da zan masa ta wannan abinci. Sunan tun daga Allah abin girmamawa ne, tun daga Allah abin girmamawa ne. Idan Allah ga sunayen mutum biyu ya haɗu, za ka ji ya kwaɗa sunan ɗayan, shi ko wannan ana buga masa tambarin girma. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama me kama su ila Musa min qablu. Kaji yanzu in kai ne cewa za ka yi am turiduna an tas'alu Muhammadan kama su ila Musa min qablu. Ta yiwu kai ɗan adam sai ka ce ai suna ne da suna za a haɗa. Rabbul Izzati ya ce a'a, shi wannan tambari muke buga mar. Am turiduna an tas'alu rasulakum. Kaji fa ya ce kama su ila Musa min qablu. To da'iman shi wannan suna tun daga fada Allah, tun da yake sunansa Muhammadu, to abin girmamawa ne. Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Kaji fa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Yace a ƙara a tunda ɗaza an ce illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, to nan kuma ka ce wa khatamun nabiyyin, ka ƙara masa. To sannan sai a ce to ya ina na gaban allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin ce wa huwa al-haqq. To yasa ka ji ina faɗa cewa aikin ba kai aka bari da aikin ba, Allah ne shirya haka zai yi wa shugaba. Sai ce wa huwa al-haqq. To Ubangiji ka ce waɗanda suka yi imani da annabi suka bi abin da aka sauka wa manzon Allah shugaba Muhammadu, to ai cewa kake rasulu kake ce masa, hatimin nabi'i na kake ce masa. To yanzu me zaka ce? Ce a yanzu suna na zan ɗauka in bashi. Sai ce wa huwa al-haqq, wa huwa al-haqq. Kuma maganar ba ta wani shugaban ƙaramar hukuma ba ce, ba ta wani kansila ba ce, ko wani gwamna ko wani sanata ko wani shugaban ƙasa. Rabbul khalqi ne ke faɗa wannan, ya ce wa huwa al-haqq. Yanzu din girman Allah, sanda wannan kalmar ta fito daga fadar Allah, a matsayinka na ɗan adam, wai kai ne kake zuwa kake nemo wani nasi Cewa ai a iya samun shugaba ko imantuwa ko ya wani gurin ya zama abin da ake so ya gane bai gane ba. Eh, yau me yasa ake yin haka? Za ka ji waɗansu su a nemo inda aka ce wai shugabanmu a nan gurin ko ya manta wani abu ko ya yi kaza. To ya wuce nan gurin. Magana ta fi ƙarfin ganewa kamala. Rabbul izzati ne da kansa ya ce wa huwal haqq. Ubangiji ka ce fa kai ne alhaqu, zalika bi anna Allaha huwal haqq. Ko yake yi mana ko ni ne alhaqu, shi ma shugaba alhaqu ne.
Wane mutum?
Haka ne. To ai ba za mu gane ba, to ku sallama mana. Wa yusallimu taslima. Eh, ku sallama kai ku yadda. Shikenan. A tunda ganewa ba za ku gane ba. Ba ku fahimci wannan. Tunda guri-guri haka yake faɗa da. To ai banda nan ma ba ku ji ina cewa inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Ba ni ne sarkin ƙarfi, zul quwwati al matin mai ƙarfi. Eh, kai ne wannan. Yace to shugaba Muhammadu ma ce masa nake innahu la qawlu rasulin karim. Shine mai gaban kuma. La hawla wala quwwata illa billah. Ke zi quwwatin. Ba mala. Wannan ne yanzu wai mutane suke mantawa, suke shiga wani ramin da ba nan ake samu shi ba. Eh? Yanzu wanda yake da wannan to karewa yanzu kaga ko a kwanan nan ai muna cikin fasalin Isra'u da Mi'raj. Yanzu a maganar tafiyarsa sama akwai ɗigo ɗaya da ɗan adam zai gane shugaba. Eh? Tun da icira daga nan ya tafi sama, malam, me wace irin kwanya kake da shi da zaka kama wani abu a tare da shi in ba ka sallama masa ka yanke rayuwarka kai taimaka salati ba? Kai taimaka salati abin da aka gaya maka na mukaminsa ka yadda ka miƙa wuyanka cewa li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Ai mutane da yawa ba su san wannan kalma ba, su san ma'anar wa tu'azziruhu ba, wa tuwaqqiruhu. In ji wa? Allahu akbar. In ji Allah ba. Wa tuwaqqiruhu. Ku ji nauyinsa. Shi sa da aka tambayi wani gwanin harshen Larabci wai me ma'anar wa tuwaqqiruhu, sai ya ce abin da Allah yake nufi tubaligu fi ta'zimi. Ku yi daga inda iya ƙarshen ƙarfin girmama ku ku yi, in ji Allah. Ku yi haka. Ku yi haka. Saboda haka shi sa makamarsa take da wuya. Allah ya yi shi ne don a sallama masa, a dinga girmama shi. Duk wanda ya kawo masa wasa a shafe shi daga bayan ƙasa. Ubangiji yana nuna farkon abin da kai musulmi za ka fara yi, ka tallafar da ranka ba komai ba ne akan kare wannan shugaban. Shi ne farkon abin da za ka yi. Isa ya gaya mana ra'ayal aini ƙarara, ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyu shugaba Muhammadu, in ji Allah, ya ce aula bil mu'minina min anfusihim. Allahu akbar. Shi shugaba ya fi cancantar mumunai min anfusihim daga zatin kansu. Shi kadai ne yake da wannan. Shi ne mafi cancanta min anfusihim daga kansu. Kana cikin rana, kana cikin inuwa mai daɗi, sai ga shugaba na. To aula bil mu'minina ya zo, dole ka tashi ka koma rana. Sai.
Ya dawo cikin inuwan nan. To shi fada Allah take nema a gurinka. A'a, ruwa ne ya rage yanzu, in baka sha ba mutuwa za ka yi, saura minti 2, sai ga aula bil mu'minina ya zo. Yana bayyana, to abinda za ka yi, abinda fadar Allah take sauraro a gurinka, ɗauki ruwan nan ka miƙa masa don shi irayu, kai kuma ka mutu. In ka sake ka sha ruwan nan ka rayu, to ka yi laifi, ba shi za ka yi, kai ka mutu. Idan ka mutu, to yanzu shine zaman lafiyar kagun Allah.
Saka da alheri.
Malam, muna jin fa ayar Allah ce fa, innamal mu'minuna allazi, wannan ayar da Ubangiji yake cewa wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu. Wato wannan aya, malam, duk mutumin da yake so isan wani dugu na sha'anin annabi zai karanta ayar nan. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu. Ubangiji ya ce wannan shugaba, ku mutane ina gaya muku, kawai muni a guna mumini mai sunan mumini shine wanda ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammad. To akwai wata ka'ida kuma, duk inda ka ji ga Allahu ga Rasulu, Allah ne ya gaya wa manzan Allah sanda aka yi Isra'i, ya ce na haɗa sunana da sunanka, lamari in dai ya shafe ka to kan a faɗe ka ma a yi shimfiɗa da sunana. Yasa duk inda aka zo sai ka ji an faɗa Allah, sai a faɗi shugaba Muhammad. Yasa waɗansu suke ruɗewa, malam, idan an ce da kai a habba ilaiku minallahi wa rasulihi, wai sai ka dinga lissafi annabi kullum yake nufi a nan. Ya yi shimfiɗa da sunansa, wa jihadin fi sabilihi, ya yi shimfiɗa da rawukan bayi gaba ɗaya, shi ko gashi nan a tsakiya. Yasa shugaba ba za ka gane shi ba. Ka yadda ka je gaban Allah kana tabbataccen masoyin sama, ba abin da za ka je wa Allah, ka je gaban Allah ya buɗe kayanka ya ga ba da'iratul hamdi, to ko ka cika duniya da sallah ba ruwansa da kai, tafiya za ka yi. Ɗaya ne tak shine muradinsa. To wannan aya Allah ya ce innal ladzina yasta'zinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Duk wanda idan zai yi abu, idan ka kirawo mitin ko ka kirawo a yi aiki, ya Rasulallah, sahabbanka sun taru sun haɗu, to Allah ya ce ina kallon waye zai tafi gida ya ce wani uzuri ya taso, ga Kamilu Zati yana zaune bai tafi ba. Allah ya ce ya Rasulallah, duk wanda aka zo yin wannan taro, idan wani uzuri ya same shi ya zo gaban ka ice taimaka kai min izini ya Rasulallah, zan je in dawo, sai kai masa izinin, Allah ya to ni a guna shine mumini. Sai Ubangiji ya ce fa idza sta'azanuka li ba'd sha'anihim, idan ana zaunan ana cikin aiki ko ana cikin wata tattaunawa ko ana wani bayani, ya Rasulallah, to idan waɗansu sai wani uzuri ya zo, sai suka zo gabanka suka ce ya Rasulallah, uzuri ya taso a gida, za mu je mu dawo. Sai Allah ya ce da manzo Allah fa azan liman shi ita minhu, zaɓi wanda ka ga dama ka ce ka yadda ya tafi, wanda ka ga dama ka ce baka yadda ba ya zauna, an kuma duk ka ga dama ka ce duk ba wanda zai tafi, ku koma ku zauna. To idan kai musu izinin kuma, in ji Allah, nan ne muhallin danjar. To Idza sta'azanuka li ba'd sha'anihim, idan sun nemi izinin naka da shashin wani lamarinsu, fa azan liman shi ta minhu, wanda kaga dama kaimar izinin ya tafi, amma yana tafiya wastaghfir lahumullah, kai mun magiya ka ce na yafe musu. To ai sun nemi izini, to me yasa kana zaune suka tafi? Ko kai izinin sai ka neman musu gafara, ka ce in yafe musu, dan zan iya kama su da haka. Me isa kana zaune kuma wai wani ya ce yana da uzuri ya tafi, kuma fa shi ice ya yadda? To ko ka yadda, me isa kana nan shi ya tafi? Malam, ka ji lamarin shugaba malam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Sai za ka ji masu yabansa suna cewa a habuka ijlala. Haka shi Ibrahim ya faɗa, ya ce wallahi wallahi ya Rasulullah, in ne maka yabo, amma can in fa na tsaya na yi tsayi, gaskiya tsoronka nake ji. Gaskiya haka abin tsoron ne ma. Shugaba ba abin wasa ba. Yan zamaninmu ya waje ba ku farka, ku gane cewa shugaba kar ku dogarar da shi da iya baƙaƙen harafan nan da kuka sani na littafi. Da'irar mahabbarsa wai a littafi ake karanta ta? Eh? Ba littafi ba ne. Shi littafi akwai iya inda zai kai ka. Ƙwayar san annabi malam ba aiki ne tukuru ba. Eh? Shugaba ba abin wasa ba ne. Shugaba abu ne wanda kawai wanda yi shi ne isan shi. Sai ka ga yanzu zamani yana tafiya, yana tafiya, ina tafiya, waɗansu hijabai suna ta shigowa iri-iri. A faɗi wannan, a faɗi wannan, wata kalmar ma kai da ka jinta wanda i kama da jikokin annabi ma baka gaya mara haka. Yasa lamarinsa yake da ban tsoro. Kai da awa ka ce wai kai ka san wani abu, to baka san komai ba. Ahlul haqqi wal irfan. To shi shugaba abin da aka koro ya faru ba annabin da ya zo da attaura a lokacin ina cikin ulul azumi minar rusuli, ba shi da wata ansa da zai ce, sai ya ce ni ban san wanda ya kai ni ba. Amma saboda ana so za a tura bayi gidan sanin da'iratul hamdi, sai aka ce ɗau jaka ka fita karatu. Akwai abdul min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ka tafi hadiru ku je ku haɗu. Kai bahar ilmin shari'ati ne, shi ko bahar ilmin haƙiƙati. Ka je ku haɗu a majmu'ul bahrain a tattauna a gani. Ka gani? Kaga da ita fi ya je tafiyan nan ba irin wahalar da annabi Musa bai sha ba. To shikenan. Saboda kurin ya tambaye shi, ka san wanda ya kai iliminka? Yace ba. Inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Wanda ifi ko min awwal duniya ila akhiriha taqwa ni ne liman. Ilimi ni ne liman. Ilimin sanin zati ni ne limamin kowa. To ya za a ce masa? Eh? Sai ga Allah yana ine masa kirari ma. Ko shi ma an ce ya tafi karatu. Goma za shi.
Babu.
Ba? Ai ya fi kowa ilimi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Duk kaunu shi shugaba kana jin fa a cikin hadisin Isra'i ya faɗi wata kalma mai ban mamaki. Yace da na hau wani guri, ya ce a nan ne na ji Ubangiji ya dafa ƙirjina. Malam. Saboda ya ƙara Nuna wa mutane girman lamarin, ya ce har ina jin sanyin hannun Ubangijin ma ƙirjin nawa. Yace a nan ne na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Shugaba kenan wannan. Na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Ilmin awwalina wal akhirin. Ba mamaki. Allah ne shirya shi a haka. Allah ne shirya shi a haka. Kullum yana buga wa mutane misali. Maganar Allah ta kalma biyu, ɗan adam har i mutu baya zuwa ƙarshenta. Da kalma biyu Ubangiji zai ce wa ila sama'i kaifa rufi'at. Nan kalma uku ce. Wa ilal ardi kaifa sudihat. Kalma huɗu. Je saduhul ardi ka bincika, ka binciki ƙasa, ka karaɗe ta kaga zai yiwu da wannan kalma hudun da Allah ba zai yiwu ba ko? Inna ardi wasi'atun, ƙasa ta akwai faɗi. To sarkin ziku wata ne ya faɗa, ice ƙasarsa akwai faɗi, to bi faɗinta ka gani in zaka iya. Zaka iya da shi? Kaga ba zai yiwu ba ko? Zaka iya karaɗe kogi? Kaga ba za ka iya ba, saboda ya faɗa ya ce inna ardi wasi'atun, ƙasa ta akwai faɗi. To wannan faɗin ta fi ƙarfin ƙudurar ɗan adam ko shi waye, ko ba ka ba ne? Da wannan kalmomin ƙwaya uku ko ƙwaya biyu ko? To shi ke. To yanzu da Allah a iya in dai wannan mizanin yana aiki, to ya Ubangiji yake cewa allazina yattabi'una rasula annabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aqlal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila. Duk kalmar da ka ji a ayan nan akwai annaba ciki. To da Allah a iya wannan kwatancen yaushe za mu gano shugaba? Na ba zai gano. Ka ga girmansa, ka girmama shi, kar ka yi wasa da shi. Akwai kalaman da ake faɗa yau wasa ne da janibin annabi. Kuma wannan kalma ina yawan tuna mana, kar ka ce ni ai ɗan da'irar ahbabu ne, masoya ne. Ka yi wani abu Allah zai yayyaga mutum, zai karyarya shi. Yanzu ga maulidi nan zai zo, muna yin tarurrukan maulidin annabi. Rana tana zuwa da ake cewa ana yin kewaye, mutane kowa ya shiga hankalinsa da da'awar cewa kai mai son manzon Allah ne, ka fito ka dinga yin waɗansu abubuwa da annabi bai yarda da su ba. Wannan mutum ya faɗa ramin da ba zai fito ba. Duk sanda za mu yi taro kan janabin manzon Allah, mu tsaya mu kiyaye ladabi. Wallahi halaran manzon Allah ta fi komai in ba ladabi za ka yi ba. Allah ina kallon bayi, kai masa ladabi ka zauna da Allah lafiya. Kai masa ladabi ka zauna da Allah lafiya. Mutum ya je itaka jan layin nan, wallahi an zirƙau maka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Kawai Nuhu, je kai mutanen ka gargaɗi su shiga hankalinsu, su bi abin da muke so kafin azaba ta faɗo musu. Kuma aka je ɗin suka ƙi yadda, Allah ya kashe su. Akan wai ka ɗin nan waye ne? Ko mutum zai ce ai akwai tawili a nan.
Babu.
Eh, wannan shugaba ne ma. Ja'uka fastaghfirullah. Sai Allah ya ce wastaghfara lahumur rasul.
To wai shi ƙur'anin jinsa ne ba a yi ko ya aka soma? Duk wannan zancen Allah ne, duk zancen Allah ne. Ike kuma gaya wa mutane cewa kun ji yadda shugaba yake, kun ji yadda lamarinsa yake. Amma har yau ɗan adam ce yake wai bai gani ba. Baka gani ba, to shikenan, mutum zai gamu da Allah. Allah ya yi bayani, ya yi bayani, ba irin hukuncin da bai yi ba don mutane su fahimci shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma'asumi ne. Nan a cikin Ashafa aka dinga magana, aka dinga magana, wai ma'asumi ne, daga ina ma'asumancin ya fara? Wasu su ce ai sanda ishe shekara 40, duk abin da ya aikata baya da shekara 40 ɗin nan da ya ce shi annabi ne, a iya samun abin da ba ma'asumanci ba. Sufaye suka ce to kowa ya je harkar malam, ko ba ku san annabi ba. Shugaba Muhammadu ma'asumi.